Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin, sannan a wani sabon bidiyo. So bidiyon mu na yau shine za mu ƙara bayani ne akan wani bidiyo da muka yi a baya na kasuwancin data ga masu sha'awar samun kuɗi online. So wannan harkan data dai, magana ta gaskiya fi sabilillahi, ana samun kuɗi da shi, sannan kuma kasuwanci ne wanda bayi da wahala, kuma kasuwanci ne wanda baka buƙatan sai kana da wani jari sannan ka fara. So insha Allahu idan ka biyo ni cikin wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, zan nuna maka hanyoyi da za ka bi ka riƙa samun riba mai yawa a cikin wannan harka ta kasuwancin data. So amma kafin mu wuce kai tsaye, idan kai baƙo ne akan wannan tasha tawa, ma'ana in yau ka fara shigowa wannan tashar, ka taimaka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun sababbin bidiyo a duk lokacin da muka ɗora, YouTube za ta sanar da kai. Ok, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. So da fari za mu ajiye muku link na application a description wanda za ka shiga ka yi downloading na wannan application ɗin da za ka dinga siyan data a ciki kana siyarwa. So wannan hanya ce nagartacciya mai sauƙi. So bayan ka yi downloading na wannan application ɗin, so kamar yadda kuke gani shine wannan, a baya mun yi bidiyo a kansa, so amma kuma mutane suna ƙara tambayan ƙarin bayani akan wannan application ɗin, sannan wasu kuma suna cewa ba rijistan baya yiwuwa. So kai tsaye idan za ka yi rijista, bayan ka yi downloading na application ɗin ka buɗe kamar haka, abu na farko da za ka fara yi, inda na nuna wannan kibiyan arrow nan za ka danna inda aka rubuta "register now". Kana dannawa kamar haka zai buɗe maka wannan fiska. So wannan bayanan ake da buƙatan ka cike su. Daga nan za ka saka sunanka, a nan email ɗinka, a nan number ka, nan kuma sai ka saka password naka. So bayan ka gama cike wa'annan bayanan, daga can ƙasa ga nan inda aka rubuta register, so kai sai ka danna akan wannan register ɗin. Kana dannawa kai tsaye ka gama register, zai kai ka gaba inda za ka saka PIN naka. Kai tsaye bayan ka saka wannan PIN ɗin zai kawo ka wannan fiska inda za ka saka email ɗinka daga nan, sannan kuma daga nan ka saka password ɗin da ka register da shi domin ka shiga cikin application ɗin kai tsaye. Ok, so bayan ka yi login a cikin wannan account ɗin naka, daga nan zai nuna maka ka saka wannan PIN da ka seta guda huɗu. So bayan ka saka za ka danna proceed ɗin nan domin ya wuce da kai kai tsaye cikin wannan application ɗin. Wannan application ɗin rijistan sa bayi da wahala gaskiya ko kaɗan, sannan kuma kana gama rijista za ka fara amfani da shi kai tsaye. Sannan kuma rijistan kyauta ne, ba da kuɗi ba, ba sai ka biya wasu kuɗi ba. Ok, so kamar yadda kuke gani wannan account ɗin dai ₦31 ne kawai a ciki. So yanzu bayan ka gama yin rijista, wannan shine record ɗin da, ok sorry, wannan shine record ɗin data da aka sissiya da wannan account ɗin da kuma kati kati kamar yadda kuke gani, wa'annan dai gaba ɗaya su ne. So yanzu misali idan kana son ka saka kuɗi, abu na farko da za mu fara nunawa shine yadda ake saka kuɗi. Domin in baka saka kuɗi a ciki ba, babu yadda za a yi ka samu daman sayan data ko kuma siya ma wani data har ka ci riba. So dole ne sai ka sayi data, sannan sai ka saka kuɗi a cikin wannan wallet ɗin, sannan ka fara siyar da data ko kuma siya. So kai tsaye yadda za a yi ka saka kuɗi shine bayi da wahala shi ma. Nan za ka danna inda aka rubuta phone wallet ɗin nan. So kana dannawa akan phone wallet, za ka zaɓi nan inda aka rubuta none ɗin nan. Kana dannawa sai ka zaɓi manual payment. Kana zaɓen manual payment zai buɗe maka wannan fiskan kamar haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan account number ɗin, sai ka copy wannan account number ɗin. Idan kana son ka saka 5,000 a cikin wannan wallet ɗin naka domin ka fara siyar da data kai ma ka samu na kashewa, so kai sai za ka tura wannan 5,000 ɗin ne a cikin wannan account number ɗin da kake gani. So bayan ka copy wannan account number ɗin, ka je ka tura musu kuɗin da kake buƙatan su saka maka a cikin wallet, kai tsaye za ka ƙara dawowa cikin application ɗin still. Bayan ka ƙara dawowa za ka zaɓi nan inda aka rubuta sender name ɗin nan, sunan da ka tura wannan kuɗin da shi, sunan account number da ka tura musu kuɗi da shi, sai ka rubuta a nan. Daga nan kuma sai ka rubuta musu naira nawa ka tura. Bayan ka rubuta musu sai ka danna send proof ɗin nan. Kana dannawa kai tsaye zai tafi wajen su, su kuma nan take za ka ga cewar sun saka maka wannan kuɗinka a cikin wannan wallet ɗin. So kai tsaye sai ka fita cikin application ɗin kamar haka.
Bayan ka fita cikin application ɗin, sai ka ƙara dawowa. So kana ƙara dawowa, sai ka yi login. Bayan ka yi login, za ka ga cewar wannan kuɗi da ka tura an saka maka su a cikin wannan wallet ɗin naka. Ok, so bayan ka shigo, duk adadin kuɗi da ka tura a cikin wannan account number ɗin da muka nuna musu, adadin kuɗin da za ka gani a nan. Sannan kuma free suke sawa, babu charges ko naira 1, free ne kawai za a sa maka wannan kuɗin. So kai tsaye yadda za a yi ka sayi data ko kuma ka sayi airtime shine, idan data kake son ka siya, simple, gashi nan data service. Idan kuma kati na kira kake son ka siya ko kuma ka siya ma wani, simple, shi ma gashi nan, nan za ka danna. So yanzu za mu fara da data. Kana danna akan buy now ɗin nan, zai buɗe maka pejin da za ka zaɓi kalan data da kake son ka siya. So gashi nan kuna gani, akwai tsare-tsare da dama. So za ka iya zaɓen duk layin da kake son ka siya wa data. So yanzu misali za mu sayi datan MTN. Bayan na zaɓa akan MTN SME data, daga nan za ka kalli inda aka rubuta choose ɗin nan, sai ka danna a kai. So bayan ka danna a kan nan, zai buɗe maka plans da za ka zaɓi plan. So kana buɗewa kamar haka, sai ka zaɓi data, wanne iri kake so ka tura. So yanzu misali za ka iya siyan data akan ₦250, 1 gig, expiring date ɗin shi shine tsawon wata ɗaya. Kai kuma za ka iya siyarwa mutum 300 zuwa 350, har 400 ana siyarwa. So za ka samu riba ta wannan hanya. Still kai ma kuma za ka iya siya wa layinka wannan datan, madadin ka biya wani ya siya maka. Kai tsaye za ka iya siya a farashi mai sauƙi, ₦250. Kai tsaye kana zaɓa a kansa kamar haka, za ku ga gashi nan MTN SME 1 gig 250. So kai sai daga nan ƙasa nan ɗin nan shine inda za ka saka numban wayarka. So bayan ka saka numban da kake son a tura wannan data ɗin a ciki, kai sai daga nan za ka saka number, misali 080222222, misali ne kawai, wannan ba number ne mai kyau ba. So bayan ka saka, daga nan za ka kalli inda aka rubuta buy, sai ka danna akan buy kamar haka. Kana dannawa, za su ce maka ka saka PIN naka na transaction. Kar ka manta, kafin kai lokacin da ka yi rijista ka yi amfani da PIN guda huɗu, sai ka saka a nan. Kana sakawa, sai ka danna proceed. Bayan ka danna proceed, kai tsaye datan ka zai tafi cikin wannan layi da ka tura. So kaga idan siyarwa mutane kake yi, duk datan da ka siya akan ₦250, in 350 kake siyarwa, duk 1 gig kana da ₦100. In ka sai da 2 gig kana da naira, in ka sai da 10 gig kana da ₦1,000. So misali kenan, idan kana sai da datan ka ne akan ₦300, so kaga kenan kowane 1 gig kana da ₦50 kai tsaye. So za ka samu kuɗi da wannan, tunda yanzu kusan kowa yana siyan data. A cikin WhatsApp group ɗinka kawai, idan ka buɗe group, misali in ma baka da jama'a, in ka buɗe group za ka tara mutane a cikin group ɗinka, sannan ka musu bayani kana sai da data. Normally ka dinga ɗorawa a status ɗinka, za ka samu masu siya nan ba da daɗewa ba. So yanzu misali idan kuma kati kake da buƙata, kamar yadda muka faɗa muku tun a farko, nan ɗin nan shine inda ake siyan kati. So kana dannawa a kan nan, misali zai buɗe maka, sai ka zaɓi katin, wani irin kati kake son ka siya. So kai tsaye akwai MTN, akwai Airtel, Glo, Nine Mobile, duk katin da kake son ka siya za ka iya zaɓa. Sannan shi kuma kati, idan mutum ya sayi katin, in ka siyarwa mutum katin ₦100 ya baka 100, kai tsaye a cikin wannan wallet ɗin naka ₦97 za a cire, za a maka sauƙin ₦3. In ka sai da katin ₦200, za a maka sauƙin ₦6.
So wannan kasuwancin dai legit ne, wanda dubban mutane suna amfani da shi kuma suna samun kuɗaɗe ba tare da matsala ba. Kuma ba dole sai ka ware masa lokaci na musamman ba, za ka iya siyarwa mutane data. Sannan a iya WhatsApp group kaɗai, kamar yadda na faɗa maka, a kowane rana za ka samu masu siyan data ba ɗan kaɗan ba, saboda kusan kowane rana kowa sai ya sayi data.
Ok, so wannan kyakkyawan dama ce da za ka yi amfani da ita gurin sanƙame 'yan kuɗaɗenka hankali kwance ba tare da wani fargaba ba ko tashin hankali. Sannan idan kana son za ka yi magana da customer service, kai sai za ka danna nan sama inda aka rubuta, inda aka ɗan yi alaman layi layi guda uku. Kana dannawa zai buɗe maka wannan fiska kamar haka. So daga nan za ka iya shiga nan
Contact us ɗin nan, kana shiga za ka iya yin magana da customer service. Idan kana da ƙorafi ko tambaya kenan, akwai WhatsApp a ciki, kai tsaye za ka iya shiga ka je ka yi ƙorafinka ko kuma ka yi tambayan da kake so ka yi. Sannan idan kuɗinka da ka saka a nan ya ƙare, misali kana son ka sake saka wani kuɗin, kamar da yadda muka nuna muku a farko, nan ɗin nan, nan ne inda za ka shiga ka je ka saka kuɗi kamar da yadda muka yi bayani a farko. Bayan ka buɗe nan ɗin, zai baka account number ba. So bayan ya baka account number, za ka copy wannan account number ɗin, sai ka fita daga application ɗin, ka yi transfer na iya adadin dubu nawa kake son a sa maka a cikin wallet ɗinka, sai ka tura a cikin wannan account ɗin. So daga wannan account ɗin, su kuma za su ɗauki kuɗin nan da ka tura musu, sai su saka maka shi a cikin wallet ɗinka. Sai ka zo nan, kar ka manta da zuwa nan ka rubuta sunan da ka tura kuɗin da shi, sannan kuma ka rubuta naira nawa ka tura, sai ka danna musu proof. So kana danna send proof ɗin nan, nan take za ka ga kuɗinka ya hau. Ok, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, sannan da fatan kun fahimci bayanin da na yi gaba ɗaya. Kar ka manta, idan kai baƙo ne a wannan tasha, ma'ana in yau ka fara zuwa tashar, ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi a duk lokacin da muka ɗora kai tsaye. Na gode, na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.